Allahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai nuna muku yadda za ku yi deposit na Toma a cikin Bitget Exchanger da kuma Bitget Wallet. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Da farko zan ajiye muku Telegram channel nawa description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da kuma crypto. Yawwa, daga ƙasa idan kuka yi duba za ku ga inda aka rubuta asset, za ku shiga asset kamar haka. Za ka jira asset ɗinka ya buɗe. Idan kuka kula, wannan shine Toma ɗina wanda na yi mining gaba ɗaya. Sai kuma suka ce deposit to CEX ɗin nan. Shi kuma wannan deposit to, ga nan, deposit to CEX shine Toma will be deposit. Kun gani, za su yi depositing ɗin shi ƙarfe 8 UTC, Universal Time kenan. Yawwa, Bitget wannan exchanger kenan. Wannan kuma Bitget Wallet Lite ɗin nan na Telegram kenan. Idan ka taɓa claiming, za ka yi claiming ɗin shi a Bitget. Amma idan kana da Bitget Exchanger, to za ka taɓa inda aka rubuta go ɗin nan, saboda idan ka yi claiming a nan za su iya buƙatar gas fee wajen cirewa daga Bitget wallet ɗin nan Lite ɗin nan zuwa can kenan. Sannan idan za ka tura shi exchanger sai ka buƙaci wannan, sai ka buƙaci gas fee. Amma idan ka taɓa Bitget Exchanger, idan kana da ita, to ka yi amfani da ita. Idan kuma ba ka da ita, sai dai ka yi amfani da wallet ɗin. Yawwa, za mu taɓa go, za mu yi amfani da Bitget Exchanger. Yawwa, daga ƙasa kuma akwai inda aka rubuta go to stake, akwai inda aka rubuta skip and start free deposit, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa nan gurin, za ka yi staking ɗin Toma naka kenan. To mu kuma ba staking muke son mu yi ba, sai mu taɓa start ɗin nan. Bayan mun taɓa start, ga nan suka ce Bitget, ga nan Optoma price available, sai ka taɓa next kamar haka. Idan ka taɓa next, akwai rubutu da suka yi ma, ga inda suka ce deposit amount nan gurin, ga nan deposit amount, sai ka sa yanayin guda nawa kake son cirewa ka tura exchanger. To mafi a'ala dai kawai ka taɓa max ɗin nan, wannan max ɗin, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa max, to duka wanda kai zai tafi, za ka tura shi exchanger. To akwai inda suka ce UID, sai kuma address. To yanda za ku ɗauko UID naku, za ku shiga cikin Bitget Exchanger naku kamar haka. Idan ta buɗe muku kamar, bara in dawo baya, da yake ni to ba ta da verify, amma ku lura da kyau, tana buɗe muku nan daga sama ga wasu ƴan ɗige-ɗige guda uku ke wasu ƴan ɗige-ɗige. Daga nan ga inda UID naku yake nan gurin, wannan shine UID. Idan ka taɓa nan, za su ka taɓa can, za su baka damar inda za ka je ka yi copy na UID ɗin nan. Kana taɓawa haka, misali ta buɗo ma fuska kamar haka, ga UID ɗinka nan gurin, sai ka taɓa shi nan gurin. Kana taɓawa ka yi copy ɗin shi, sai ka yi haka, sai ka dawo, sai ka sa UID naka a nan gurin kenan. Ga UID naka, sai kuma address, deposit address ɗin da za ka sa. Ka kula da kyau kada mutum ya je ya yi shirme ya zo yana da na sani. Yawwa, wannan kenan. Sai ka dawo, ga nan, sai ka dawo daga nan ƙasa kenan, daga sama kai, sai ka danna back, sai kuma ka yo scrolling down, ga inda aka rubuta deposit nan gurin. Wannan deposit ɗin nan za ka shiga. Kana shiga deposit ɗin nan, me za ka yi? Sai ka yi searching ɗin coins ɗin da za ka yi deposit. Kun ga Toma ne, sai ka rubuta Toma kamar haka. Ga nan Toma. Kun ga Toma nan, sai ka taɓa. Kar ku taɓa na ƙasan, na saman za ku taɓa Toma. Wannan suspended aka yi shi, an yi suspended ɗin shi, sai ka taɓa Toma, ga nan. Kana taɓa Toma, ni da yake already dama ban riga na yi verify na ID ba. Kun gani abin da suka ce, sai na yi verify. To kana taɓawa za ka ga address ɗinka a nan. Address ɗin kawai za ka kwafo, tunda address suka ce ka kwafo ba memo ba. Sai ka yi copy address. Da ka taɓa ka yi copy ɗin address ɗinka, sai ka yi minimizing, sai ka koma cikin Toma naka. Ga inda suka ce address Aptos ɗin nan, shi za ka taɓa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, ka danne ka sa address ɗin. Kana sa address ɗin, za ka yi masa submitting. Kana yi masa submitting, Shikenan, za ka yi deposit ɗin abunka ba tare da wani abu ba. Amma sai ka kula da kyau wajen sawa, ka danna max saboda kada su rage ma wani point daga ciki. UID kuma ka tabbatar da UID ɗinka ne ka sa. Shi kuma ɓangaren staking ɗin nan, kada wanda ya yi ƙoƙarin yin staking in dai ba wai dama yana son yin staking ɗin ba. Sai kuma wajen claiming, wannan claiming ɗin dai ka riga ka yi claiming a nan, to dole wato sai kana da gas fee wajen cirewa saboda suna buƙatar charges. Ni da yake bani da Bitget exchanger, na yi na yi ta verify ta ƙi har yanzu. Na yi ƙoƙarin, na yi ƙoƙarin amma ta ƙi, amma zan ƙara gwadawa. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.